Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Sawun Giwa, kashi na 42 na marubuciya Aisha Abdullahi. Sa Abdallah yana cikin shan kununsa a hankali, jin an tura ƙofa ba tare da an yi sallama ba, ya sa ya ci gaba da kurɓar kununsa ba tare da ya kalli wajen ba. Cike da yauƙi ta ƙarasa shiga falon, kana ta zauna gabansa tamkar za ta shiga cikinsa. Ɗaure fuskarsa ya yi tamkar bai taɓa dariya ba, duk da cewa dama koyaushe haka fuskarsa take. Kuncinta ta tallafe cike da yauƙi da magagin ƙaunarsa ta ce, "Barka da safiya, my prince." Tamkar bai san da wata halitta a wajen ba, haka ya ci gaba da kurɓar kununsa yana limshe idanun shi. "My prince, gaskiya ka yi kyau," ta faɗa tana kallon yadda rigarsa mara hannu da tirikwata ya sake fitar da ainihin surar jikinsa da kuma kyawunsa. Still banza ya mata yana ci gaba da kurɓar kununsa, ganin ba zai amsa ba ya sa ta janyo flask ɗin da ke ɗauke da kunun, kana ta janyo kofi ta tsiyaya. Uffam bai ce mata ba, sai ma miƙewa da ya nufi bedroom ɗin shi. Ajiye kofin ta yi tare da miƙewa ta yi saurin shan gabansa cikin nutsuwarsa kamar koyaushe, ya ɗago manyan idanunsa ya watsa mata. Gigicewa ta yi cikin ina ta sunkuyar da kanta tare da faɗin, "Shin wani laifi na aikata maka da ka tsane ni? Ina laifin masoyinka? Tunda aka saka ranar aurenmu ko sau ɗaya baka kira ni ba, bare ka tambaye ni me nake buƙata. Ƙarshe ma sai ka ce ko kayan akwati ba za ka yi min ba, kuma a haka na amince saboda ni ɗin dai kai nake so." Hannu ya ɗaga mata tare da cewa, "Kada ki cika da surutun banza da wofi, tunda kin ce kin ji kin gani za ki aure ni, a haka to ki shirya tarbar rayuwa a duk yadda ta zo miki." Wani irin buga zuciyarta ta yi, muryar tana rawa ta ce, "Me kake nufi da ni? Shin wacce irin ƙiyayya kake min haka?" Kafaɗa ya ɗage kana ya ce, "Saboda bana son ki, bana ƙaunar ki. Idan kina da zuciya kin cika 'yar halak kuma mace mai aji kamar yadda yake ikirari, to ki rabu da ni ki bari rayuwata ta samu salama." Wani yau mai masifar ɗaci ta haɗiye kana ta ce, "Wallahi ba zan rabu da kai ba, ko kana so ko ba ka so sai ka aure ni." Kallonta ya riƙa yi yana mamakin kalamanta kafin ya ɗage kafaɗa tare da yamutse fuska. Kana ya ce, "Tabbas ni ɗan halak ne, ba zan bijirewa umarnin mahaifina ba, sai dai ki sani za ki yi rayuwa ta ƙunci da baƙin ciki." Ya saki wani murmushi tare da shafa sajensa kana ya ce, "Burinki na aure na zai cika, sai dai ba ki da maraba da bazawara domin ba za ki taɓa samun soyayya ta ba. Za ki yi rayuwa ce mara daɗi da ‘yanci wanda ke da bazawara ba ku da bambanci, gwara ma bazawara ta san cewa aurenta ya mutu." Cikin zub da hawaye ta gyaɗa kai tare da cewa, "Na amince zan zauna da kai a kowane hali, muddin zan rayu a matsayin matarka, burina in kasance a inuwarka." Ya riga kallonta yana mamakin kafiyarta da ya juya ko tafin hannunsa ya ce, "Haka kika ce?" Kai ta gyaɗa masa alamar e. Kafaɗa ya ɗage tare da faɗin, "Yadda kike so." Daga haka ya shige bedroom tare da banko mata ƙofa. Tare da ya tsaya wajen tana sakawa da kwancewa kafin daga bisani ta juya ta fita da bedroom ɗinta ta nufa, yayin da ta kanta ke wani irin juyewa, idanunta na rikiɗewa daga fari zuwa launin kore da baƙi, yayin da fatar jikinta ya fara sauya launi irin jikin tsaka. Kana faratunta suka miƙe zako-zako da su. Tsalle ta yi tare da buga glass mirror da ke ɗakin, a take ya fashi. Kayan make-up da mayuka da kwalaban turaren da ke wajen suka yi watsi. Kana ta shiga birkice ɗakin, hatta da gadon sai da ta jirkice tana wani irin kuka mara sauti. Cikin tashin hankali hadimar da ke mopping corridor ta yi wurgi da mopper da ke riƙe a hannunta tare da juyawa da gudu.
Karo suka buga da Gimbiya Fa'iza da ke ƙoƙarin shiga bedroom. Cikin fushi Gimbiya Fa'iza ta ɗaga hannu tare da wanke ta da mari, kana ta ce, "Ke wace irin daƙiƙiya shashasha ce mara hankali, me yasa gigin talauci ke neman zautar da ku?" Kunciya da mar ta dafe cikin rawar murya ta ce, "Ki gafarce ni ranki ya daɗe, Gimbiya Mira ce jikinta ya tashi sai fashe-fashe da ihu take." Jin shiru na tsawon minti ɗaya ya sa ta dago kanta tsorace, ga mamakinta sai ta ga babu Gimbiya Fa'iza, babu dalilinta. Da sauri ta miƙe ta nufi ƙofa ta fita. Juye-juye ta shiga yi daga can korido da zai sada ka da falon. Ta hango a takure sai zufa take. Dariya ce ta kama da mara amma sai ta daure ba ta yi ba, a ranta ta ce ashe dai akwai abin da take tsoro. Gimbiya Fa'iza kuwa cikin tashin hankali ta nufi sashen Ammi, cikin sa'a ta samu Sa Abdallah zaune. Da mamaki Ammi ta dago kai ta kalle ta tare da faɗin, "Subhanallah, Fa'iza, lafiya kuwa na ganki haka?" Gimbiya Zainab kuwa kallo ɗaya ta mata ta kawar da kanta ta ci gaba da magana da Sa Abdallah. Cikin sauke numfashi Gimbiya Fa'iza ta ce, "Ammi, jikin Mira ne ya tashi." Da sauri Ammi ta miƙe tare da faɗin, "Subhanallah, tun yaushe haka?" Sai kuma ta juya ta kalli Sa Abdallah yake ƙoƙarin fita ta ce, "Auta, ina za ka je? Ina za ka je? Ka je ka duba ta." Fuska ya bata tare da faɗin, "Ammu, ni fa babu abin da zan iya yi mata, kawai a nemo mata malami mai ruƙiyya." Cikin yanayin tashin hankali Gimbiya Fa'iza ta ce, "Don Allah Abdallah ka taimaka kada ka tafi, wallahi kafin wani malami ya zo ta gama galabaita ta kuma tarwatsa mana ɗaki." Baki Gimbiya Zainab ta taɓe tare da cewa, "Yo Ammi, ina zai iya da mai aljanu, kawai ki bari a kira mata mai ruƙiyya." Kai Ammi ta girgiza cikin tausayawa ta ce, "Zainab, baki ga halin da take shiga ba ne idan abin ya tashi, shi yasa kike cewa a kira mai ruƙiyya kafin lokacin ai ta gama galabaita." Ta mai da kallonta kan Sa Abdullah cikin bada umarni ta ce, "Wuce ka je ka duba ta, kuma ka tabbatar ta dawo cikin nutsuwarta." Ba musu ya juya ya wuce, sai kuma Gimbiya Zainab ta kalli Gimbiya Fa'iza da ta zabga tagumi tana kallon ƙofa ta ce, "Ba za ki bi shi ba ne?" A razana ta zaro idanu tare da cewa, "In bi shi ina? Kin ga yadda take duka da sumar da mutane ne idan abin ya tashi? Ai wallahi in kin ga na koma to ta samu lafiya." Baki Gimbiya Zainab ta taɓe tare da wucewa bedroom ɗin Ammi. A gefen sa Abdullah kuwa yana shiga sashen Gimbiya Fa'iza ya samu Mira kwance ƙasa, bakinta na fitar da kumfa yayin da hannunta ke fitar da jini wanda da alama cikin kwalaban da ta fasa ne ta yanke ta. A nutse ya tsuguna kanta ya fara mata karatu da addu'o'i, cikin ikon Allah ba jimawa ta farfaɗo, ɗaukar ta yayi ya ɗaura kan gado kana ya wuce sashensa. A can ɓangaren Inda kuwa kallon tausayi ta bi Ummu da shi, cikin yanayin tausayawa ta zauna gefenta tare da janye takumin da ta yi, kana ta ce, "Don Allah Ummu ki riƙa sauƙaƙa wa kanki, kada fa ki manta baki da cikakkiyar lafiya, ko da lafiyarki ya kamata ki rage wannan damuwar." Numfashi ta fesar tare da kallon ƙofar bedroom ɗin da Zambi ke ciki, kana cikin sanyin murya ta ce, "Inda ya zan yi tunani ya zama dole in yi." Saurin girgiza kai ta yi tare da faɗin, "Ba dole ba ne Ummu, idan kika so a yau za ki yakice wannan matsalar, kawai ke ce kika ƙyale shi." Murmushin takaici Ummu ta yi kana ta ce, "Yo kike ya yake so in yi Indo, tunda haka ya zaɓa wa kanshi sai ya je ya yi. Yau tsawon sati 2 rabon da ya zo inda muke, ko da a ce ba zai zo don komai ba sai ya zo don cikin da ke jikin matarsa tunda haƙƙinsa ne." Cike da takaici Inda ta kalle ta, wani lokacin haƙuri da kawaicin Ummu har mamaki yake bata. Wata irin mace ce mai tsananin haƙuri da kawaici, uwa uba tawakkali, takan ɗauki rayuwar duniya ba a bakin komai ba. Numfashi ta fesar kana ta ce, "To muki kira shi a waya sai ki ce ya zo, kina son magana da shi." Kai ta girgiza tare da faɗin, "Rabu da shi tunda maganar matarsa ya fi mishi mahimmanci fiye da abin da yake daidai, ya je ya yi abin da ransa yake so, ba zan kira shi ba." Kanta ta girgiza tare da sassauta murya kana ta kalli ƙofar bedroom ɗin Zombi tare da faɗin, "Ai ba dan shi zaki kira ba Ummu."
Ko don albarkacin Anti Zambi da abin da ke cikinta, ki daure ki kira shi sannan ki ji me yake nufi da zamanta da ya ƙi zuwa sannan bai kira ki ba. Ajiyar zuciya ta sauke, kana ta gyaɗa kai tare da cewa, "Ba ni wayata." Cikin sauri inda ta miƙe tare da ɗauko mata wayarta akan ta shiga call log tare da fito da lambar Imran. Ta yi dialing a speaker ta sanya wayar kafin ta miƙa mata, har ta katse ba a ɗauka ba. Tana ƙoƙarin sake kiransa ya shigo, sai da ta kusa katsewa kafin Indu ta ɗauka tare da amsa kowa ta miƙa mata. Sallama ya ce, "Ina kwana, Umma?" Ajiyar zuciya ta sauke tare da gyara zaman wayar a kunnenta. Yau tsawon sati 2 rabon da ta ji muryarsa, damuwarta ta danne tare da faɗin, "Lafiya lau, ya su Rihana da Riyana da kuma Latifa?" "Duk suna lafiya, Rihana ce ma zazzaɓi ke damunta, amma yanzu da sauƙi." Cike da kulawa ta ce, "To Allah ya bata lafiya." "Amin Ummu, ki haƙuri, kwana 2 ban samu na zo ba kuma ban kira mun gaisa ba, wasu ayyuka ne suka sha min kai." Kai ta girgiza tare da cewa, "Allah sarki, ba damuwa, Allah ya taimaka." Shiru ne ya biyo baya na wasu mintuna yayin da wani malulan baƙin ciki ya tokare Indo a maƙoshi. Ita da ya kamata a ce ta nuna masa kuskurensa kuma sai a ce ta biye masa da gaisuwa da wasu maganganu marasa kan gado. Tsaki ta ja, bata taɓa jin haushi da takaicin yayan nata irin na yau ba. Muryar Ummu ne ya kusa katse shirin ta hanyar cewa, "Kafin ka je wajen aiki ka zo, ina neman ka." Shiru ya yayin da suke jiyo sautin maganar Latifa ƙasa-ƙasa, sai dai ba su fahimtar me take faɗa. A sanyaye ta ce, "Kana ji na kuwa?" A daƙile ya ce, "Na ji." Daga haka ya katse wayar, ba inda ba, hatta Ummu sai da abin ya bata mamaki. Murmushi mai cike da tattako ta yi kana ta ce, "Allah ya kyauta." Indu kuwa tsabar takaici da bakin ciki kasa furta komai ta yi, ta lura al'amarin nasa kullum gaba yake. Wasa gaske sai da aka kwana aka yi ni Imran bai zo ba, al'amarin da ya riƙa ba wa Ummu da Indo mamaki. Da daddare misalin ƙarfe 8:30 Zombi ce ta fito daga bedroom, jikinta sanye da dogon rigar roba farisol ya ɗan kama ta. Ganin Ummu cikin damuwa ya sa ta sauke ajiyar zuciya tare da zama gefenta, kana cikin sanyin murya da ƙoƙarin ɓoye damuwarta ta kalli Ummu tare da faɗin, "Da Allah Ummu ki haƙuri, ki cire damuwa a ranki, wallahi bana jin daɗin ganin ki haka. Kada ciwon ki ya tashi, ki ci gaba da yi mana addu'a." A raunana ta saki goron numfashi tare da faɗin, "Zombi, ya zama dole in yi tunani, addu'a kuwa kullum cikin yi nake." Zombi ta buɗe baki da niyyar magana, sallamar sai ya katse ta. A tare suka amsa masa, gefen Ummu ya nufa ya zauna ba tare da ya kalli inda Zombi take zaune ba, cikin azababbiyar ƙaunarsa da ke ratsa duk wani magudanan jinin jikinta. Ta daga kanta cike da begensa da kuma tarin kewarsa ta furta, "Ina yini yayi Imran?" Sai dai ya shaƙi numfashi kusan minti 3 kafin ya maida hankalinsa kan wayarsa yana latsawa, a daƙile ya ce, "Lafiya." Jiki ya sanye ta miƙe ta nufi bedroom ɗinsu. Still idanunsa na kan waya ba tare da ya ɗago ba. Ya yi ƙasa da murya tare da cewa, "Ina yini?" "Lafiya," ta amsa a taƙaice. Kallon Zambi da ta zabga tagumi Indo ta fito daga toilet ta zama ta yi gefenta tare da janye tagumin, kana ta ce, "Anti Zambi, me ya same kike kuka?" Saurin goge hawayenta ta yi tare da faɗin, "Babu komai, abu ne ya faɗa min cikin ido. Na yi na yi na ya fita yaƙi, shine fa idon ke hawaye." Wani kallo Indo ta yi mata tare da girgiza kai, cikin sanyin murya ta ce, "Anti Zambi, yaushe kika fara ɗauka ta a matsayin ƙanwar mijinki? Shin kin manta yadda tsakanin mu yake? Kada ki kalle ni a matsayin ƙanwar yaya Imran, ki ɗauke ni a matsayin ƙanwarki kamar yadda muke a da." Hawayen fuskarta ta share tare da cewa, "Indo, Allah ya jarabce ni da soyayyar yaya Imran. Tun ban san menene so ba, ina matuƙar ƙaunarsa da duka zuciyata da rayuwata, sai dai a yanzu babu wacce ya tsana sama da ni." Ta fesar da numfashi mai zafi, kana ta ci gaba da cewa, "Latifa ta shafa min kashin kaza Ta yi min mummunan tabo a wajen mutumin da na fi so da ƙauna a cikin rayuwata. Gashi ya ƙi bani dama in wanke kaina. Yau ko gaisuwa ta da ƙyar ya amsa. Na yi jinya sama da sati a asibiti amma bai zo ya duba lafiyata ba. Ta ƙara shi cikin matsanancin kuka. Ajiyar zuciya inda ta sauke cikin lallashi ta ce, "Ki kwantar da hankalinki, ramin ƙarya ƙurarre ne, sannan ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya, da sannu gaskiya za ta bayyana. Bari in je yanzu." Ta yi da maganar tare da ficewa da kai tsaye gefen Imran da ke latsa wayarsa ta nufa. Ganin sa ya sa ta ji duk wani haushinsa da take ji ya tafi. Allah ya sani tana matuƙar ƙaunar yayan nata, domin a hannunsa ta taso, duk wani gata da uba zai yi wa ‘yarsa haka yake yi mata. Yana ƙaunarta tare da nuna mata tsantsar ƙaunar so kamar yadda ita ma take mishi. Ajiyar zuciya ta sauke tare da daura kanta kan kafadarsa ta ce, "Yayi Imran, na yi missing ɗinka." Ummu da ke jan tasba ta yi murmushi, ta san ƙaunar da ke tsakaninsu sai Allah. Harara ya gala mata kafin ya ture kanta daga jikinsa, babu walwala tare da shi ya ce, "Matsa min daga jikina." Baki ta tura kana ta ce, "Yaushe rabonka da ka gani amma shine kake korata?" Still babu walwala tare da shi ya ce, "Tunda kika haɗu da Zambi kin zama mara kunya, har kina zagin Latifa da faɗa da ƙawarta saboda baki da mutunci." Baki ta tura kana ta ce, "Ya Imran, ka san dai rashin kunya ba halina ba ne, idan an bi ta ɓarawo to sai a bi ta mabi kaya." A fusace kalle ta tare da cewa, "Ok, ni ma ɗin rashin kunyar zaki min?" Lokaci ɗaya idanunta suka ciko da ruwan hawaye, cikin muryar kuka ta ce, "Ya Imran, Allah ya tsare ni da yi maka rashin kunya, tamkar uban da ya haife ni. Haka nake jin ka, haka nake ji a gabanka na taso. Kada ka bari munafurcin mace ya raba mu." Cikin wani irin yanayin fushi da bacin rai ya kalle ta kafin ya ce wani abu, Ummu ta yi saurin katse ta ta hanyar cewa, "Ya isa haka ke Indu, tashi ki ba mu waje, za mu yi magana." Mikewa ta yi tare da fita farfajiyar gidan ta zauna, hawaye na kwaranya daga idanunta. Tabbas Latifa ta shiga tsakaninta da ɗan uwanta. Shiru ne yawan za a wajen na wasu mintuna kafin Ummu ta sauke ajiyar zuciya da faɗin, "Imran." Kansa ya ɗaga yana huhura hanci ya ce, "Na'am." Ta sauke numfashi tare da cewa, "Menene tsakaninka da Zambi?" Ba tare da ya kalle ta ba ya furta, "Babu komai." Kallonsa ta yi tare da danne ɓacin ranta kana ta ce, "To zaman me take yi a gidan nan? Me kake nufi da ƙin zuwa asibiti har ta dawo?" Uffan bai ce ba, kazalika bai ɗago kai ba. Cikin tsananin ɓacin rai da tsawa ta ce, "Ba magana nake maka ba Imran, ka yi banza da ni saboda bani da kima da daraja a idanunka." Sai a lokacin ya ɗago kansa babu walwala tare da shi ya ce, "Ni fa zamana da wannan yarinyar ya zo ƙarshe saboda ba zan iya zama da mazinaciya kuma maha'inciya ba." Tamkar saukar araduwa Kaumi ta ji kalamansa da ta danne wani irin takaici kana ta ce, "Imran, kana cikin hayyacinka? Matarka ta sunna kake jifa da irin wannan kalamai masu nauyi da na ƙazafi?" Da wani irin ɗaura fuska babu walwala tare da shi ya ce, "Kin ga fa ni babu wani ƙazafi da ne mata ba dan na san yadda na same ta ba, ba zan iya cewa cikin jikinta ma ba nawa ba ne. Amma duk da haka idan ta haihu zan je a yi gwaji domin ba zan raini ɗan da bani da tabbacin nawa ba ne." Ummu ta share zufar da ya karyo mata kana cikin tsananin tashin hankali ta ce, "Wannan ba gaskiya ba ne, a matsayinka na mai cikakken hankali da nutsuwa. Bai kamata ka yi amfani da maganar mace ba, har yanzu ka kasa gane makirci da munafurcin matarka." A fusace ya ɗago kai ya kalle ta tare da faɗin, "Ni ba na amfani da maganar kowa sai da hujjoji da kuma dalili. Don haka na yi bincike na tabbatar da hakan, domin yaron da ya tura mata kuɗi har inda yake na sa aka nemo shi, na je kuma ya tabbatar min da cewa shi saurayinta ne, don haka babu zama tsakanina da ita." Kai Ummu ta jinjina tare da faɗin, "Imran, ka tsaya ka yi bincike, kada ka yanke hukunci cikin fushi daga ƙarshe ka yi da na sani." Ya sake ɗaura fuskarsa tare da cewa, "Babu wani da na sani da zan yi wanda ya wuce na auren macuciya kuma mazinaciya. Wannan shine mafi girman da na sani da zan iya tsawon rayuwata."
Lokaci da ya Ummu ta jawaye sun kawo idanunta, cikin raunin murya ta ce, "Amma Imran, in kana cikin hayyacinka ka san abin da kake faɗa." Kallonta kawai yake ba tare da ya ce uffam ba, ya miƙe tare da shiga bedroom ɗin. Jin ƙarar buɗe ƙofa ya sa Zombi saurin ɗago kanta, wanda hawaye ke kwaranya kasancewar duk abin da suke faɗa tana ji. Fuska ya kawar tare da sanya hannu cikin aljihu ya ciro wata fefa. Da wani irin sauri da azababben bugun zuciya ta durƙusa a gaban shi tare da riƙe gwiwoyinsa, hawaye na kwaranya daga idanunta, kana muryar ta cike da rauni take girgiza masa kai kafin cikin shekar kuka ta ce, "Don girman Allah ya Imran, ka ji kaina, kada ka rabu da ni. Wallahi ina masifar son ka, ina ƙaunar ka. Idan har ka rabu da ni duniya ta za ta yi min ƙunci. Kai ne farin cikina." Ƙafarsa da ke cikin hannunta ya shiga ƙoƙarin fusgewa, sake damƙewa ta yi, tana wani irin kuka mai tsuma zuciya, numfashinta sarƙewa yake. A raunana ta ci gaba da cewa, "Wallahi ban aikata abin da kake zargina da shi ba, ka fi kowa sanin wace ce ni. Ko da ban ci albarkacin komai ba, na ci albarkacin wannan ɗan da ke rayuwa a cikina." A fusace ya bangaje ta da ƙarfin gaske wanda ya yi sanadiyar buguwar kanta da jikin gado. A take wajen ya fashe, tsabar azaba kasa kuka ta sai jan zuciya. Cikin wata fusatacciyar murya ya ce, "Na tsane ki Zambi, na tsani ƙazantacciyar rayuwarki, ba zan iya zama da ke ba, domin wannan ɗan da ke cikinki ba ni da tabbacin akan nawa ne." Kai ta girgiza, hawaye na ci gaba da kwaranya daga idanunta, ta ce, "Wallahi ban taɓa tarayya da wani ɗa namiji ba sai dai kai, sannan wannan cikin da ke jikina naka ne, kada ka sheganta mana abin da ke cikina domin halattacce ne." Ya wurga mata wani mugun kallo mai cike da tsana ne ya ce, "Babu wani sauran alaƙa tsakanina da ke, ko da za mu rage daga ni sai ke a duniya, ba zan taɓa dawowa gare ki ba." Ya furzar da huci tare da ci gaba da faɗin, "Ki je, idan ni na cuce ki Allah ya saka miki, idan kuma ke kika cuce ni Allah ya saka min." Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari.